Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga Jamhuriyar ta Nijar. A yau za ku ji cewa har yanzu dai wannan kwamiti na Gidauniyar Ceton Ƙasa na ci gaba da samun taimako daga mabambanta wurare, daga ƙauyaku da dazuka. A cewar ɗaya daga cikin manya-manyan wannan kwamiti, ta ce mutane mabambanta daga mabambanta wurare suna zuwa kawo tallafinsu, kamar yadda waɗannan mutane daga nesan duniya suka kawo nasu tallafin. A yadda take cewa, waɗannan mutane Fulani ne daga daji mai nisa, sukan yi ayyuka na wahala gurin samun kuɗaɗe, amma a haka sukan ware kuɗaɗen da sukan iya tallafawa wannan gidauniya. A cewarta, shi dai wannan gidauniya an buɗe shi ne domin samar da kuɗaɗen da za a gudanar da ayyuka a cikin ƙasa ta hanyar samar da makarantu ingantattu da asibitoci da hanyoyi ya zuwa ayyukan da za a samar ma mutanen da suke cikin karkara da dai sauransu da dazuzzuka a ƙasar. Ta ce dubbannin mutane ne ke yin dafifi wurin kawo gudunmuwar tasu a cibiyar gidauniyar ta ƙasa. Ta ci gaba da cewa mutanen nan da suka taho Fulani ne da suke can cikin daji, kuma suna dage dantse ne wurin samar da abubuwa da za su kawo musu ci gaba, don haka ne suka tattaro wani kuɗaɗe domin kawo tallafin nasu ga gidauniyar. Ta ci gaba da cewa sun wakilto mai anguwansu domin ya kawo wannan kuɗaɗe. Ta ce sun kawo jimillar kuɗi jaka 40 ga wannan gidauniya ta ceton ƙasa. Sun ce maƙasudin tattaro irin waɗannan kuɗaɗe su kawo shi ne, a da can a baya suna cikin fargaba na ta'addanci da sauran abubuwa mabambanta, amma a yanzu sun samu kwanciyar hankali ta yadda suna gudanar da nomansu cikin kwanciyar hankali. Sun ci gaba da cewa sun yi noma sun samu albarkacin noma fiye da tsammani. Don haka suka ga ya dace cewa su ba da su ma gudunmuwarsu wurin ci gaban ƙasa da ci gaba da gudanar da ayyuka na tsaro da sauran ayyuka mabambanta a ƙasar. Sun ci gaba da cewa suna nan tsaye da ba da goyon bayansu domin a yanzu sun samu jarumi wanda zai ciyar da su gaba, zai yi musu jagora wurin kawo ma ƙasar tasu ci gaba